Akwai fasahar da za a iya amfani da wayarka a yi abin da baka sani ba, ba sai an riƙe wannan ta hannunka ba, a'a, daga tashi zai juya ta zama taka yi abin da zai yi. Kuma lambar ka ta fita cewa kai ka kira, kuma sunanka ya fita kai ka tura text, kuma ba kai ba ne. Akwai waɗannan abubuwa. Shi yasa shi addinin Musulunci sam ba abin da ya ba da ƙarfi akan kowa ya ji tsoron Allah kawai. Don wannan abin ba tsoron Allah ba, me maganin shi? Babu. Allah ya kyauta. To jama'a, kun ji wannan tarihi kenan, yadda ainihin shaidan da Iblis suke bullowa suke rikitawa mutane al'amarin addini. Ina fata an gane. Haka ke ba matar aure kina nan, wata rana za ki ga takarda an rubuto cewa an sake ki. Eh, kar daga an rubuto an sake ki kawai shikenan ki kwashe kayanki. Sai ki at-tathabbut. Za ki iya ganin takarda da rubutun hannun mijinki tsaf, an ɗauki rubutun hannun mijinki a sake ki. Wannan ni ya faru wajen shekara 15, mata ne mata ruƙuya, haka ya faru. An yi, an yi, an yi, an yi a raba ta da shaidanin aljani, ya ce ba zai fita ba sai mijin ya sake ta. In ya sake ta ya dawo da ita sannan zai fita. Muka ce ba za a yi haka ba. Bayan lokaci kawai sai ga takarda da rubutun hannun mijinta, yana Fatakwal, ya rubuto mata takarda cewa ya sake ta. Shikenan ta zo, to gashi mala ya sake ni. Nace a bincika tukuna. Wannan bincike za a yi? Wannan bincike? Nace a'a, ki tsaya a bincika tukuna. Aka zo aka nemo shi, aka yi magana a waya, lokacin tun ana landline. Ya ce shi bai aiko da takardar saki ba. Aka ce ƙarya ne, kaza kaza, ya kintsa ya zo. Na ce a tsari na shari'ar Musulunci, saki da aurarwa da kome sai da shaida. Ina shaida? Wa ya kawo miki takarda? Ta ce yaro ne ya zo ya ce gashi an kawo takardar saki. Ina yaron yake? Babu. Kai ka sake ta? Ya ce wallahi bai sake ta ba, shi bai ma san maganar saki ba. Tsakaninka da Allah? Ya ce wallahi shi duk in yayi alwala ne zai saba Qur'ani zai ya ce shi bai sake ba. To me te mishi? Na ce to ke ki natsu, shedanu ne kawai. Wai shedanu su rubuta saki? Na ce ke da Allah har Qur'ani za su rubuta, wata ran su aiko miki kina hayaniya. Saboda haka Allah yana da gaskiya da ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ka rinka bincike ka gane ina ne abin. In ba haka ba wallahi sai ka afka, kamar yadda Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mutum yana kwance jama'a, kana kwance sai ka ga abokin aikinka a ofis a bacci, sai ka ga ya zo ya shaƙe ka. Shikenan sai ka ɗauki gaba da shi. Shedan ne ke so ya haɗa ku. Haka siddan sai ki ga kishi yake, an nuna kishi yake ta je bayan ɗaki ta haƙa ta sa wata tukunya. Kina zuwa bayan ɗakin kuma sai ki haƙa sai ki ga tukunyar, sai ki ce ta tabbata, ta tabbata, haba ni jikan malamai. Ah, shedan ne ya kai ki ya baro ki. Shedan zai je ya haƙa tukunyar, ya haƙa rami ya sa tukunyar, ya yi laya da sunanta da komai, sai kuma ya zo bacci, ya zo miki a bacci, sai ya ɗauki siffar kishiyar yana nuna miki ga lokacin ma da ta je, sai ki ce kin yi mafarki kin ganta tana aje asiri a bayan ɗakin ki, kuma sai ki je ki gani, sai ki bincika haka ne. Ku karanta littafin Talbisu Iblis na Malam Abdulrahman ibn al-Jauzi da littafin Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Waɗannan littattafan malamai muke nufi, ku je ku karanta su malamai, ku zo ku faɗa wa duniya yaya shaiɗan yake. Al'amarin shaiɗan ya wuce nan da wasa. Shi yasa kaga kowace gaba ta Qur'ani ana tafiya sai Allah ya tsaya ya aje lamba, ya ce to ayi hankali, inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Shaiɗan makiyinku ne, ku riƙe shi maki. Duk wanda ka san maki ne, kana wasa ne? Baka wasa. Allah ya kyauta. Dan haka jama'a kun ji. To wannan tarihi da ainihin wato malam ya kawo mana ya bayyana mana irin yadda shaidan ya shigo musu domin ya zo ya ba su shawara ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Kuma shawarar dai ƙarshen ta mun ji cewa an yi yarjejeniya ne akan kowace ƙabila. Asali shi ya kawo wannan shawarar, su sun al'amari ya dabirce musu ne, sai ya ce a'a ku tsaya, haba kamar ba ku da fasaha, ai in suwana suka je suka kashe shi To dangin shi in suka je za su rama, amma abin da za a yi, kowace kabila ta kawo samari guda kaza, a haɗu sai a je a afka mai. In aka kashe shi, in dangin shi suka taso sai a ce to ai duk gari ne aka haɗu aka yi, yanzu kai za ka iya yakar mutanen gari? Na haka sai a ce to abin da za a yi, ku faɗi nawa ne, sai kowa ya kawo raƙumi a biya. Ya ce kun gani, wannan ya fi muku sauƙi. Ina fata an gane. Kun san cewa shedan yakan shiga jikin mutum, ya shiga sar, sai mutumin ya ɗauki wuƙa ya kisan kai, sai ya yi kisan kai ya tabbata ya mutu, sai shaidanin ya fita, sai mutum ya ga wuƙa a hannun shi, sai ga ya aka yi, sai fashe da ihu. Yana faruwa. Ka karanta littattafan can, akwai jawabai jama'a. Malaman musulunci ba su bar komai ba, sun rubuta da ikon Allah. Shaidan zai sa ka kai kisan kai, sai ka yi ka zo kai nadama. Duk yana yi, zai sa ka kai abubuwa da dama. Wani in ka ga yadda yake zuru-zuru yana bala'i a tashar mota ko a bakin hanya a gidan mai, kai ka san wannan ba mutum ba ne yake wannan, akwai shaidan, akwai ƙari a cikin shi. Eh, gaskiya ne jama'a. Saboda wani lokacin idan wani ɗan tasha ya tada bala'i, in aka samu wani ya dalla mai mari, shaidanin ya ji tsoro, sai ka ga ya ce a oga, to ai mu yaran ku ne. A to shaidanin ya fita kenan. Na fata an gane. Wallahi haka lokaci ana bala'in mai irin wannan jama'a, mun fito university kawai mota ta ta mutu, na rasa ya zan yi. To ya shikenan, na je a abin nan kawai sai wani yaro, wallahi kaza kaza, wallahi su ba ruwansu da gemu mutum. Na ce kai, billahi lazi, na ce sai in yanka makoshin kan tsotsa jin. Ce a oga oga, na ce a shege, shedanin ya fita a kan shedanin ya fita a kanka. Shine haka suna nan, za ku ga abubuwa da yawa da yawa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum aka ga shedan ya shiga mutum, to sai a taimaka mishi. Ya za a yi, ya za a yi? Duk yadda abin da yake faruwa, Allah cewa wal janna khalaqnahu min qablu min nar samum. Tuntuni aka halice su, sun daɗe, sun riga mu zuwa duniya da dubunnan shekaru, suna da ilmomin da ba mu da su. Ku karanta suratu Saba, ku ga tarihin yadda Annabi Sulaiman yake da su, ku ga Bilkisa, ku ga kaza kaza, ku ga abubuwa, sai ku ga waɗannan fasahohin da shaidanu suke yi dubunnan shekaru, har yau wasu abubuwan ba mu gama sanin su ba. Har yanzu ɗan adam bai da fasahar da yanzu in muka so za mu iya rikida a nan. To kar kai mamaki, cikinmu nan akwai waɗanda yake ba mutane ba ne. Ai kar kai mamaki, ayo abu ne mai sauƙi. Kar kai mamaki, wallahi wani kana ganin shi wata 5 kana cewa ɗan ajinku, ana fita kawai in ya juya haka sai zama iska, ya tashi ya je bayan bulan can can yake kwana kawai. Gari na wayewa ka sake ganin shi ustazu, kana cewa abokinka, har da lamba waya, ashe kana magana da aljani ne. Eh, ba ku ganin yanzu akwai wasu abubuwa, na'am akwai yan 49 a ciki, amma akwai na shaidanu. Akwai mutanen da za su ce ana bugo musu waya ana ce musu su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ko ana bugo musu waya ana ba su wasu fatoyi kaza kaza, ana cewa tauraruwa kana da haske kaza kaza. Yes, akwai yan 419, amma akwai shaidanu. Akwai shaidanu. Za a bugo mutum waya ana ba shi labari game da rayuwar shi keke da keke. Akwai shaidanu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare dukkan wani mai imani daga sharrinsu. To kun dai ji abin da suka yarjejeniya za su kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa'ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, to sai mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi, wa qala lahu, ya ce da shi, la tabit hadhihi al-lailata fi firashik, a daren nan kar ka kwanta akan shimfiɗarka ya kai Muhammad, in ji mala'ika Jibril kenan sallallahu alaihi wa sallam. Walamma ja'a al-lailu amara ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Da dare yayi sai manzon Allah ya umarci Aliyu dan Abi Talib an yabi ta fi firashihi, cewa ya kwanta a shimfiɗar shi. Kar ka manta dama Aliyu yana daga cikin ɗaiɗaiku waɗanda suka rage ba su hijira ba. Wa an yu'addi al-amanati allati kanat indahu lin-nasi, sannan akwai ajiyoyi da mutane suka baiwa Annabi a matsayin amana, sai Annabi ya bar wa ainihin Aliyu cewar ya mayar wa da waɗannan mutane amanoninsu. Jama'a kun ji yadda manzon Allah yake sallallahu alaihi. Waɗannan mutanen mushrikai ne, waɗannan mutanen kafirai ne, waɗannan mutanen ba musulmi ba ne.
Ana zaune lafiya suka ɗibi ajiyar kuɗi suka ba Annabi ya aje musu. Yau su ɗin nan sai suka yi shawarar su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa ga kuɗaɗensu a wurin shi. Me kake tunani in kai ne ustazu? Sai kai wa kanka fatawa, ka ce ai sun zama kafiran yaƙi, don haka kuɗinsu halal ne, sai ka cinye. Ba halal ba ne. Ga Inyamurai muna zaune da su, ka je za ka sai katako su baka bashi, za ka sai kusa su baka bashi, za ka sai fenti su baka bashi. Da an fara hargitsi, Inyamuri sai ya tsallake sai ya gudu, kai kuma sai kai ta munna. Wallahi tallahi ranar kiyama za ka biya, za ka biya. Haƙƙin shi ne, halal ɗin shi ne, dukiyar shi ce. Bashi ya baka ko ajiya ya baka ko ya yarda da kai ne ya baka. Musulunci shine addini jama'a. Matasa, ku daina ɗibo ayoyi da hadisai ku ne wa kanku fatawa. Wallahi kai ba malami ba ne, ko majabaki baka kai ba fa. So ijtihadi na ka halatta kanka, kana ganin waɗannan mutanen su suke ɗiba su bashi ajiya, amma yau da zai garin kuma fa bai da guzuri, zaka ji sai da Abubakar ya ba su saman musu guzuri. Madadin a ce kai Aliyu, e zuba mana a jaka, a zindima a shar, a ce shegu Allah kashe ya bamu. Ina, Annabi baya cin haram, baya tawili, baya hila. Gashi nan ya tattara dukiyoyinsu kaf. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama laysa bi Makkata ahadun indahu shay'un yakhsha alaihi illa wada'ahu indahu. Manzon Allah ya kasance a wannan lokaci a duk Makka babu wanda yake da wani abu da yake jin tsoron kar a bi shi a kashe, kar a ƙwace, kar a ci amana shi, sai ya kawo ya ba Annabi ajiya. Allahu akbar. Duk wanda yake da dukiya jama'a, ga 'ya'ya yana da su farɗa farɗa, amma yana tsoron za su bi dare su kwashe. Matar shi bai so ta sani, amma sai kawo sai ba Annabi ajiya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, wannan mai wannan halin shine Allah ya ce mana abun koyi ne. Ai wallahi ba shi ba, mu kanmu an girmama mu. Ka zama mabiyin irin wannan mutumin kirkin, wallahi kai kanka mutumin arziki ne in ka bi. Amma in ka lalace kuma ka fi kowa lalacewa. Saboda ku dubi quality wannan, duk duniya ka je kai tallan wannan ɗabi'ar, ka ce ga tarihin mai gidana. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim. Ce waɗannan they are my mentors, ina naka, ina waɗanda kai kake bi, ni kaga irin waɗanda nake bi. Kun ji fa amana ta dukiya jama'a. Lokacin da aka yi yaƙin Inyamurai, Inyamurai su suka tada rikici a garin nan, a ƙasar nan, a nan Najeriya nan. Gidajensu da yawa ga sunan a Sabon Garin Marmara, Muciya, duk cinye gidajen aka yi. Sai a ce gidan ba zane ne, wai gidan Inyamuri ke. Ce shege ya tsallake kawai, sai wani ya ɗaga sai da gidan. Akwai Inyamuri a kasuwar Sabon Gari, duro duro na manja yake da su. Babban ɗan kasuwa ne, dilan manja. Yana wucewa shikenan sai yaron shi ya haye, ya zama babban attajiri. Ba halal ba ne, haram ne, wallahi sai ya biya ranar kiyama. So kar ka ɗauka ai tun da kafiri ne halal ne ka ci dukiyar shi. A'a, wallahi hila ce, shi ɗan ne kai ma ya taso ka gaba, yana so ya hallaka ka, ya yi maka fatawa, ya halatta maka haram. In ya sai ya tsallake sai ya gudu, kai kuma sai kai ta munna. Wallahi tallahi ranar kiyama za ka biya, za ka biya. Haƙƙin shi ne, halal ɗin shi ne, dukiyar shi ce. Bashi ya baka ko ajiya ya baka ko ya yarda da kai ne ya baka. Musulunci shine addini jama'a. Matasa, ku daina ɗibo ayoyi da hadisai ku ne wa kanku fatawa. Wallahi kai ba malami ba ne, ko majabaki baka kai ba fa. So ijtihadi na ka halatta kanka, kana ganin waɗannan mutanen su suke ɗiba su bashi ajiya, amma yau da zai garin kuma fa bai da guzuri, zaka ji sai da Abubakar ya ba su saman musu guzuri. Madadin a ce kai Aliyu, e zuba mana a jaka, a zindima a shar, a ce shegu Allah kashe ya bamu. Ina, Annabi baya cin haram, baya tawili, baya hila. Gashi nan ya tattara dukiyoyinsu kaf. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama laysa bi Makkata ahadun indahu shay'un yakhsha alaihi illa wada'ahu indahu. Manzon Allah ya kasance a wannan lokaci a duk Makka babu wanda yake da wani abu da yake jin tsoron kar a bi shi a kashe, kar a ƙwace, kar a ci amana shi, sai ya kawo ya ba Annabi ajiya.
Allahu akbar. Duk wanda yake da dukiya jama'a, ga 'ya'ya yana da su farɗa farɗa, amma yana tsoron za su bi dare su kwashe. Matar shi bai so ta sani, amma sai kawo sai ba annabi ajiya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, wannan mai wannan halin shine Allah ya ce mana abun koyi ne. Ai wallahi ba shi ba, mu kanmu an girmama mu. Ka zama mabiyin irin wannan mutumin kirkin, wallahi kai kanka mutumin arziki ne in ka bi. Amma in ka lalace kuma ka fi kowa lalacewa. Saboda ku dubi quality wannan, duk duniya ka je kai tallan wannan ɗabi'ar, ka ce ga tarihin mai gidana. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim. Ce waɗannan they are my mentors, ina naka, ina waɗanda kai kake bi, ni kaga irin waɗanda nake bi. Kun ji fa amana ta dukiya jama'a. Lokacin da aka yi yaƙin Inyamurai, Inyamurai su suka tada rikici a garin nan, a ƙasar nan, a nan Najeriya nan. Gidajensu da yawa ga sunan a Sabon Garin Marmara, Muciya, duk cinye gidajen aka yi. Sai a ce gidan ba zane ne, wai gidan Inyamuri ke ce, shege ya tsallake kawai, sai wani ya ɗaga sai da gidan. Akwai Inyamuri a kasuwar Sabon Gari, duro duro na manja yake da su. Babban ɗan kasuwa ne, dilan manja. Yana wucewa shikenan sai yaron shi ya haye, ya zama babban attajiri. Ba halal ba ne, haram ne, wallahi sai ya biya ranar kiyama. So kar ka ɗauka ai tun da kafiri ne halal ne ka ci dukiyar shi. A'a, wallahi hila ce, shi ɗan ne kai ma ya taso ka gaba, yana so ya hallaka ka, ya yi maka fatawa, ya halatta maka.